Jami'an tsaronmu wanda suka samu daga ranar 19 ga wannan wata zuwa 25 ga wata, wanda jami'an tsaronmu suka yi operation daban-daban a ɓangarori daban-daban na sassan ƙasar, inda suka samu nasara sosai ga mutane masu ɗauke da makamai. Za mu fara da jihar Tillaberi a operation Niyya wanda jami'an tsaronmu suka yi a ranar 23 ga wannan watan da muke ciki a yankin garin Bulungunga, inda jami'an tsaronmu suka yi nasarar ganin bayan wani mai ɗauke da makamai ko wasu guda biyu. Lokacin da jami'an tsaron namu suka ci karo da su, sun yi ƙoƙarin tsaida su amma ba su tsaya ba. Haka zalika a wan shekaran wannan abu, jami'an tsaron, wato a cikin salulolinsu, jami'an tsaron sun yi bincike na musamman inda suka samu hotuna da bidiyoyi da wasu bayanai na musamman a cikin bayanai ko kuma sirrikan yadda mutanen masu ɗauke da makamai suke tarawa a cikin salulolinsu. A wan shekare kenan da daddare ko kuma a ranar da daddare, jami'an tsaronmu sun yi wani operation na musamman a nan jihar ta Tillaberi a yankin Torodi, inda jami'an tsaronmu suka yi nasarar ganin bayan wani daga cikin mutanen masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaronmu sun aika shi har lahira. Haka zalika wan shekare ko kuma bayan wayewar gari da sahiya a yankin dai na, wato a jihar ta Tillaberi, a operation na Barkono, jami'an tsaronmu masu tarin albarka sun yi wani operation na musamman inda suka yi nasarar gano wasu wurare inda mutane masu ɗauke da makamai suke shige da fice, inda jami'an tsaronmu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, wato suka yi amfani da katafiloli aka je aka binne wajen ko kuma aka haƙe wajen aka ture shi, ko kuma mu ce sansanin inda mutanen masu ɗauke da makamai suke matsugunai. Haka zalika a operation kin na Barkono an yi nasarar hallaka mutane kimanin guda tara a wannan wuri duk a yankin na Torodi. Haka zalika an samu su kayayyakin isar da sako da sololi da wasu abubuwa wanda mutanen masu ɗauke da makamai suke amfani da su domin isar da sako wa junansu. Haka zalika akwai abubuwan fashewa wanda suke amfani da su domin, wato nakiyoyi wanda suke dasawa akan hanya domin yin wasu abubuwa. Jami'an tsaron sun yi amfani da wannan dama inda suka toye wuraren. Haka zalika sun yi nasarar kama wasu kayayyaki da dama inda suka yi nasarar dawo da motoci guda biyu. Haka zalika akwai babura da dama har ma da kekuna a cikin kayan da jami'an tsaron suka yi nasarar wato kwatawa daga hannun mutanen masu ɗauke da makamai. Wannan a taƙaice a jihar Tillaberi. Idan muka dawo operation da na Damisa wanda aka yi a region Indoso, jami'an tsaron mu masu tarin albarka sun samu nasara mai matuƙar muhimmanci a region Intadoso, kamar yadda aka bayyana a yankin Faska. Jami'an tsaron mu sun yi wani operation na musamman wanda suka samu nasarar tashi da wasu mutane masu ɗauke da makamai guda biyu, kuma an tabbatar da cewa mutane ne masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaronmu sun wannan, wato sun nasarar gano su lokacin da suke shige da fice a yankin na Faska, kuma wannan ya tabbatar da cewa jami'an tsaronmu wato sun yi nasara a wannan wurin, wato a wannan wurin na ganin bayan mutanen. Su ma a cikin salulolinsu an samu hotuna da bidiyoyi na yanda mutanen su suke gudanar da taro da wasu hotuna ko kuma wasu bayanai na musamman. Haka zalika sun yi nasarar dawo da babura kimanin guda uku daga cikin, wato daga hannun mutanen wanda aka yi nasarar ganin bayan su. Idan muka diba a yankin Haini da Kuwara, jami'an tsaronmu sun yi nasara ga wasu mutane masu ɗauke da makamai a duk dai operation kin na Damisa wanda jami'an tsaronmu masu tarin albarka suke ci gaba da gudanarwa. Bayan da aka yi barin wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu, mutanen masu ɗauke da makamai da jami'an tsaronmu FDS masu tarin albarka, jami'an tsaronmu sun yi nasarar ganin, wato sun yi nasarar tashi da mutane biyu daga cikin mutane masu ɗauke da makamai. Haka zalika sun yi nasarar kwato wasu kayayyaki kama daga amalan kai da mai da motoci har ma dai da wasu makamai wanda aka yi nasarar amsawa daga hannun mutanen bayan da aka yi barin wuta tsakankanin ɓangarorin guda biyu. Wannan yana daga cikin bidiyon yadda al'amarin ya kasance a jihar Tadoso da daddare. Idan muka diba region de Maradi, jami'an tsaronmu masu tarin albarka a wani operation wanda jami'an tsaronmu suka yi na yarda wanda jami'an tsaron namu suke gudanarwa a yankin Gidan Rumji. Wata tawaga ta musamman wadda take safarar miyagun kayayyaki daga wasu wurare zuwa wasu wurare, musamman ma ga kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaron mu sun yi nasarar cika hannu da su inda aka kama bindigogi da dama kira aka karan set da alburusai har ma da piston da dai wasu kayayyaki da dama wanda ake amfani da su domin kai su ga mutanen masu ɗauke da makamai wanda ake shigowa da su daga ƙasashe makwata domin a wanza su ko a watsa su cikin ƙasar Domin ci gaba da tashin tashina. Idan muka diba wato operation na shara wanda ake gudanarwa a region in na Tawa, a garin Ma'azu, jami'an tsaron mu masu tarin albarka sun yi wani bincike na musamman inda suka gano wasu mutane masu safarar kayayyaki, wato wanda ba a yarda da su ba, ta wato a amalan kai, inda kuma aka gano cewa mutumin mutum ne mai ɗauke da makamai. Da aka bi diddigi an samu babur a wajen shi. Haka zalika an samu wasu bayanai na musamman, an tabbatar da cewa wannan mutane ne masu ɗauke da makamai. Bayan da jami'an tsaron mu suka tsawaita bincike, sun tabbatar da cewa mutum ne marasa gaskiya. Wato abubuwa da dama dai sun faru a cikin ƙasar tamu ga wato ga operation mabambanta, inda jami'an tsaronmu suka yi nasarar kama wasu mutane a region ɗin Doso, a region ɗin Niamey, masu safarar mai zuwa wasu wurare, har ma da masu safarar kayayyaki zuwa ga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A duk dai region ɗin ta wato ta Niamey an yi nasarar gano abubuwa da dama wanda aka daƙile su, ba su kai hannun mutanen da ake so su kai ba. Idan muka dawo operation na wato a operation inda ake gudanarwa a region ɗin Difa, operation na Lewa wanda jami'an tsaronmu masu tarin albarka suke yi a yankin garin Blabrahim, jami'an tsaronmu sun yi wani operation na musamman kamar yadda aka bayyana a gidan talabijin. A wannan operation ɗin na musamman, jami'an tsaronmu sun yi nasarar ganin bayan wasu mutane masu ɗauke da makamai guda biyu bayan da aka yi masanyar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Jami'an tsaronmu sun yi nasarar ganin bayan su. Haka zalika akwai bayanai wanda ya nuni da cewa an yi nasarar dawo wato kwato kayayyaki kamar bindigogi kirar akakarin set da kuma wato sarshon na alburusai guda biyar a wajen su. Haka zalika an kama wasu daga cikin jagorori na mutanen masu ɗauke da makamai da ransu, kuma an tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke bayar da gudunmawa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Har ma an samu wasu muhimman bayanai daga hannun shi, kamar wasu ƙarin hotuna da wasu bayanai da kuma wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Baya da haka dai, a dukkanin operation ɗin na Lewa a dukkan region ɗin ta Difa, jami'an tsaron mu sun yi nasarar kama wasu mutane masu dakon mai zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan duk yana daga cikin nasarorin da FDA suka yi a cikin ƙasar tamu gabaki ɗaya. Idan muka diba nasarorin da jami'an tsaron mu masu tarin albarka suka yi a wannan jihar, wato kama daga wanda aka yi amfani da jiragen yaƙi, wanda aka yi babbake da wasu abubuwa da dai yanda dai kiyasi ya ba da, jami'an tsaronmu sun yi nasarar ganin bayan kimanin mutane 72. Haka zalika an kama wato guda 50 wato da ransu, wato wasu daga cikinsu an babbake su, wasu daga ciki kuma bindigu ne suka yi aikin su. Wannan dai duk yana nuni da cewa jami'an tsaronmu, imma na sama imma na ƙasa, suna bayar da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen ganin an daƙile duk wasu mutane masu ɗauke da makamai masu tayar da tarzoma a cikin ƙasar tamu. Idan kuma aka diba mutane masu alaka da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka kama da rai, sun hada da kimanin mutum 48 wanda duk an same su da hannu tsamo-tsamo a wajen tallafa ma harkokin ta'addanci. An samu bindigogi da dama da kuma alburusai da wasu abubuwa masu tarin yawa. Haka zalika an wato kimanin bindigu 14 da dai wasu alburusai da dai wasu abubuwa makamantan wannan. Idan muka diba mai kuma, kimanin lita 140,000 aka samu, har ma da wasu ƙwayoyi da dai wasu abubuwa wanda duk suna daga cikin nasarorin da jami'an tsaronmu masu tarin albarka suke. A takaicen takaitawa kenan nasarar da jami'an tsaronmu suka yi a wannan mako, wato a kwana 7 da suka gabata, kamar yadda aka bayyana. To alhamdulillah, muna fata Allah ya cika da ba jami'an tsaron mu nasara, kuma mu 'yan ƙasa mu zamanto masu yaɗa alkhairi, haka zalika mu zamanto masu tallafa ma jami'an tsaron mu domin tsaron ƙasar mu da tsaron iyalan mu gabaki ɗaya. Ya danganta da irin gudunmawar da muke ba jami'an tsaro domin a kare mana ƙasar mu da ma komai da komai. Idan muka diba abin da ya faru a Niamey jiya kuma, tawagar jami'an tsaro ta JNN ta yi nasarar buɗe wani sabon ofishi na musamman, wanda DJ na ofishi, wato DJ na Garde Nationale, da shi da ministan cikin gida har ma da rakiyar wato ministan shari'a na ƙasar ta jamhuriyar Nijar su ne suka halarci buɗe wannan sabon ofishin da aka buɗe a Niamey. Sabon ofishi na zamani wanda ya ƙunshi abubuwa masu matuƙar muhimmanci da inganci. Mahukuntan ƙasa da wasu makarrabai na gwamnati su ne suka halarci wannan wurin bayan da aka saurari tutar ƙasa ko taken ƙasa aka Manyan baki wanda suka halarci taron su ne suka tsinka zare na farko bisa al'ada domin nuna farin ciki da wato da bisa al'ada. Wannan ofishi an buɗe shi ne da zimmar haɗa kai tsakanin al'ummar cikin gari, wato fararen hula, da kuma ƙara cuɗanya tsakanin su da jami'an tsaro. Yana da kyau a yawaita ofisoshi na jami'an tsaro wuri-wuri a cikin faɗin ƙasar, domin hakan zai sanya a zamanto wato ya zamanto akwai dangantaka ta musamman tsakanin al'ummar gari da jami'an tsaro. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomi da gwamnatin ƙasar ta fahimta, kuma wannan zai zamanto wato zai sanya wato batu na aikata laifuffuka a cikin ƙasa ya rage. Wasu daga cikin mahalarta wannan taron sun bayyana farin cikin su bisa wannan ofishi ko kuma a bisa wannan ci gaba da aka samu na buɗe wannan ofishi a wannan unguwa, kuma ana fata wannan zai zamanto dalilai wanda zai sanya a wato zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ƙara ginuwa a cikin ƙasar, musamman ma a babban birnin ƙasar, wato Niamey. Babban ofishi, sabon ofishi wanda yake da abubuwa irin na zamani, kuma ba shakka zai kawo ci gaba da sauƙaƙa rayuwa na mazauna yankin. Idan muka diba kuma abin da ya faru a Niamey a ranar yau Laraba. Wantare ko kuma baje kolin shinkafa 'yar gida ne aka yi a babban birnin ƙasar, kamar yadda muke gani isawar Firaminista, shugaban gwamnati na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, Ali Lamin Mohammed Zeine, lokacin da ya iso babban hilin. Masha kallo maga yadda aka tarbi Firaminista a wannan dandali domin halarta buɗe wannan sayar da shinkafa bisa farashi mai rahusa domin tarbar watan azumi. Bayan da Firaminista Ali Lamin Muhammad ya zo, kai tsaye gadan-gadan aka ɗora tuta domin a saurari taken ƙasa kamar yadda ake yi bisa al'ada. Wannan hili dai ya ɗauki manya-manyan baƙi wanda za mu iya cewa a ministoci wanda suke da mazauni ko ofisoshi a babban birnin ƙasar. Shugaban ƙasa ne kawai bai halarci wannan wuri ba, domin shugaban gwamnati Prime Minister ya zo, Minister de Defense General Salifou Mody ya zo, ministan cikin gida, gwamnan Niamey da dai duk wasu sauran wato magatakarda na gwamnatin ƙasar wanda suke da ofishi a babban birnin ƙasar sun halarci wannan wuri. Kuma alhamdulillahi an gudanar da abu bisa tsari da hikima. Kowa dai ya sani ƙasar mu Nijar mun kafa wani tsari na musamman wanda muke fatan ganin cewa mun kai mataki na musamman, ba don komai ba domin ya kasance muna ciyar da kanmu da kanmu ba tare da mun dogara da kowa ba. Wannan ya sanya aka yi wantare ko kuma aka buɗe farashi na sayar da shinkafar cikin farashi mai sauƙi wanda duk wani ɗan ƙasa zai iya cin moriyar shi ba tare da fuskantar wata matsala ba, musamman ma yanda wata mai albarka, watan Ramadan, yake dosawa. Fatan na shugaban ƙasa shine ya kasance duk wani ɗan Nijar ya yi watan azumi cikin kwanciyar hankali da wadatar abinci ba tare da fuskantar ƙaramcin abinci ba. Wannan ya sanya ƙasar ta yi promotion ko kuma mu ce su rage farashi ko zabtare farashi domin amfanuwar 'yan ƙasa. Kuma wannan babban abin farin ciki, abinci ne wanda aka noma shi a cikin gida, wanda ake ƙoƙarin a ci a cikin gida.
A wasu kira da wasu daga cikin mahukunta mahalarta taron suka yi, sun bayyana farin cikinsu da jin daɗi da kuma isar da saƙonsu na jinjina da godiya ga manoman da suka ɗauki tsawon lokaci suna fafata noma domin su ga sun kai ƙasarmu wannan mataki. Wannan babban abin farin ciki ne ya kasance abincin cikin gidanmu ne muke ci. Wannan shine karo na farko da ƙasar ta taka wannan ƙadamin tun lokacin da aka ƙirƙiro ta. To kenan alhamdulillahi, ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ci gaba da haɓakawa da kaiwa babban mataki da guri shine babban abin farin ciki, kamar yadda za mu ji a cikin jawabai, kamar yadda mahukunta suka tofa albarkacin bakinsu lokacin da suka hau mambari na isar da saƙo da nuna farin cikinsu ga wannan mataki da ƙasar matakai. Za dai mu iya cewa dukkanin ministoci na ƙasar baki ɗaya sun halarci wannan wuri, kuma duk sun zo ne domin su nuna farin cikinsu da isar da godiyarsu, musamman ma ga manoma da kuma ita kanta ƙasa da ta zuba kuɗaɗe masu tarin yawa ta sayi wannan abinci a hannun ma'aikata ko manoma na ƙasar. Mu diba da yanzu mu ga wasu daga cikin baƙin da suka halarci wannan wuri. Muna da manya-manyan baƙi daga ƙasashe daban-daban wanda suka zo su gane ma idansu. Idan muka diba kuma a ɓangare na mahukunta na cikin gida, duk wasu manyan jami'ai da kuma ministoci da dai duk wasu mahukunta na gwamnatin CNSP sun halarci wannan babban wuri. Saboda haka wannan babban rana ce ga ma'aikata, musamman ma manoma, kuma abin jinjina ne ga gwamnatin ƙasarmu bisa wannan mataki na yunƙurin wadatar da 'yan ƙasa, musamman masu ƙaramin ƙarfi, da abincin cikin gida. Yana da kyau 'yan kasuwa mu bayar da ƙarfi ko kuma mu rinjayar da kanmu wajen dogaro da abinci ko kuma mu yawaita saye da sayarwa abincin da aka noma a cikin gida. Domin wannan shi zai sanya kuɗi su tsaya a cikin gida, haka zalika manoma su ci gaba da samun azama wajen isar da noma. Wato wakilin shugaban ƙasa dai Firayim Minista ya halarci wurin, haka zalika shugabar gidauniya da kuma mai girma gwamnan jihar Niamey duk sun halarci wannan wuri. Haka zalika ministan tsaro da kuma Colonel Ibro, haka zalika da dai wasu manya-manyan ma'aikata ko mahukunta na ƙasar. Ina so in ce General Ibro. Alhamdulillahi, wuri dai ya cika, ko kuma mu ce ƙasa ga baki ɗaya ta haɗu a wannan zaure, domin duk wasu ministoci sun halarci wannan wuri. Haka zalika 'yan gwagwarmaya, 'yan kishin ƙasa su ma sun ce ba za a yi babu su ba. Masu ɗauke da tuta, wato orange, blanche et vert, babban tuta mai kyau mai ɗaukar hankali da abin burgewa. Idan muka diba ɓangare ɗaya kuma, tarin abinci ne ko kuma launin abinci ne aka kawo shi aka buɗe domin duk wanda ya halarci wurin ya gane ma idon shi. 'Yan uwanmu 'yan jarida su ma suna nan suna ta baza capacity domin su nuna fuskokinsu ko kuma su bayyana ma duniya abubuwan da yake wakana. Idan muka diba ɓangare ɗaya kuma, wasu daga cikin jami'an tsaro ko tawaga ta jami'an tsaro su ne suka halarci wannan wuri, inda suke bayar da tsaro da kuma tabbatar da cewa an gudanar da wannan abu inda ya kamata. Wato dai a lokacin da kafin a buɗe taron dai an kira Arama ya buɗe mana taron da addu'a, ba don komai ba domin wannan abu ya zamanto alkhairi ga ƙasarmu da ma wato ya zamanto alkhairi da rayuwarmu da ƙasarmu gabaki ɗaya.
خطايانا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أنت الفتاح افتح لنا أبواب الخيرات. اللهم أنت الرزاق ارزقنا بغير حساب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم احفظ بلادنا نيجر وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ بلادنا نيجر واجعله بلدا آمنا مطمئنا برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. أنت مولانا فانصرنا على القوم العادين. برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ بلادنا نيجر، واحفظ بلادنا نيجر وسائر بلاد المسلمين. اللهم نعوذ بك من الكيد اليهود والنصارى. اللهم إنا نعوذ بك من كيد اليهود والنصارى برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي سمعنا نورا، وفي بصرنا نورا، وعن يميننا نورا، وعن شمالنا نورا، ومن فوقنا نورا، ومن تحتنا نورا، واجعل لنا نورا على نور، واجعل لنا نورا على نور، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Bayan da malam ya buɗe mana taron da addu'o'i da fatan alkhairi ga ƙasar mu, mai girma mai masaukin baƙi gwamnan Niamey shine fara hawa mambari domin isar da saƙon shi da bayyana ra'ayin shi akan wannan babban al'amari wanda ƙasar mu take fuskanta, inda ya isar da saƙon shi da gaisuwar shi da kuma nuna farin cikin shi akan abin da ya wakana. Da farko dai ministan ya yi gaisuwa da isarwa musamman ma ga Firayim Minista da manya-manyan baƙi wanda suka halarci wannan wuri, inda kuma ya bayyana farin cikin shi da jin daɗin shi bisa wannan tsari wanda ƙasar ta ƙaddamar da shi lokacin da watan azumi, wata mai albarka, wata mai falala yake gabatarwa. Ya ce ba shakka wanda zai sanya talakawa masu ƙaramin ƙarfi su yi azumi cikin wato wadata, kuma yana fatan wannan abu zai zamanto sanadiyya da dalilin da zai sanya al'ummar ƙasa, talakawa za a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a. Kuma ya bayyana farin cikin shi da jin daɗin shi akan wannan yunƙuri da ƙasar mu ta yi na ganin cewa ta dogara da kanta ba tare da ta tsaya sauraron wani ya kawo mata ba. Saƙo da jinjina da kuma abin azama ko kuma ƙarfafa gwiwa ga manoman da suka ɗauki tsawon lokaci, lokaci ba rani ba damana suna yin wannan noma domin su ga sun kai ƙasar mu wannan mataki da wannan matsayi, shine abin da minista, wato shine abin da gwamnan Niamey ya yi, da kuma jinjina ma ministan noma da kiwo na ƙasar, wanda gudunmawa da suke bayarwa da kuma raya gandun daji ko kuma samar da gandare-gandare da dama da ake a faɗin ƙasar yana da alaƙa da kuma na wato alaƙa wajen ganin cewa ƙasar ta kai wannan mataki. Wannan abu zai zamanto a ƙasar mu kuma zai zamanto buɗi na ci gaba da kawo wadata ta musamman ga gwamnati da ƙasa da al'umma gabaki ɗaya, domin duka abin da ya kasance a cikin ƙasa ake yin shi, ake barin shi a cikin ƙasa, to ba shakka wannan abin farin ciki ne. Ya bayyana cewa idan muka yi waya baya 'yan kwanaki, 'yan shekaru ko kuma 'yan watanni da suka gabata, tarin abincin da muka yi ƙoƙarin shigowa da shi cikin ƙasar nan da kuɗinmu, amma sai da muka ɓata lokaci kafin mu shigo da shi. Amma yau an waye gari al'ummar ƙasar mu ne suke noma wannan abinci, saboda haka babban abin farin ciki ne. Namijin ƙoƙari da ministoci musamman ma wanda wannan abin ya shafa har ma da ɓangarori daban-daban na ONAHA suka yi yana da nasaba da kaiwa wannan mataki da aka yi. Saboda haka duk wani ɗan halaka ba zai mance mafari ba. Dole ne mu jinjina ma wanda suka ba da gudunmawa wajen ganin ƙasar mu ta fita daga cikin kowace barazana ta yunwa. Wannan abu ba ƙarshe ba ne ba ko kuma ba an zo inda ake so ba ne, yanzu muna kan hanya ne. Babban gurinmu da matakin da muke so ƙasar mu ta zamanto ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya wanda suke samar da abinci ga ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Saboda haka buƙatar mu ta fi ƙarfin ta tsaya ko ta dogara akan ciyar da ƙasa ko ciyar da gida gabaki ɗaya. Buƙatar mu nesa take, kuma abin da muke ƙoƙarin kaiwa wato abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idan muka diba ƙasar mu tana daga cikin ƙasashen da Allah ya hore mana duk wasu abubuwan da ake buƙata domin a samar da abinci mai yawa da inganci. Saboda haka babu wani hujja ko dalili ko uzurin da zai sanya mu saurara ma kanmu mu ce wannan ne dalilin da ya sanya. Idan ruwa ake buƙata, Allah ya hore mana ruwa a ƙarƙashin ƙasa, kuma lokaci bayan lokaci Allah yana zubo mana da shi ta sama. Idan muka diba kuma yanayin tsarin ƙasa a dukkanin faɗin ƙasar mu, babu wasu wuri wanda za mu ce wannan wuri ne ba zai noma ba, sai dai idan ba ainihin nomawa ba. Idan muka diba ɓangare ɗaya kuma matasa, wato matasa masu tarin yawa su ne suke a ƙasar mu. Kaso mafi yawa da rinjaye matasa ne a cikin ƙasar mu. Saboda haka babu wani dalili da zai sanya mu tsaya mu dogara da kowa da kowa. Amma saboda haka, amma yanzu matakin da ake abu ne wanda za mu ce abu ya yi kyau, domin wannan matsayi ko kuma wannan mataki da muka zo na samar da abincin da za mu ci ga ƙasar mu, mu muka samar da shi, to tabbas babban abin farin ciki ne. A duk dai cikin jawabin na gwamnan jihar Niamey ya bayyana farin cikin shi, yana fatan kuma za a ci gaba da inganta harkokin noma a ƙasar mu gabaki ɗaya, musamman ma mu shigo cikin abin da yake da alaƙa da tsari irin na zamani, wato samar da abinci ko kuma a tafiyar da shi ta hanyoyi irin na yadda ƙasashen duniya suke tafiyar da shi ta tsari na zamani. Ya ce wannan ba abin gaggawa ba ne ba, amma a halin yanzu yadda muke tafiyar da shi ma babu wani abin da za mu ce sai mun yi canji, amma sauƙaƙawa da kuma kaiwa wani babban mataki yana da alaƙa da tafiyar da Zamani. Su ma manomanmu kuma ba shakka za su ƙara samun fasaha da dabaru da kuma yanayi daban-daban wanda zai sanya ingancin abinci ya ƙaru, har ma da adadin da ake samarwa a ƙanƙanin wuri, da kuma sauƙaƙa musu hanyoyi da wahalhalun da yake akwai cikin noma. Gwamnan ya bayyana farin cikin shi ga yanda wasu da dama daga cikin al'ummar jihar Niamey suka karɓi batu na harkar noma, wasu daga cikin matasa, wasu kuma wanda suka manyanta, sun ba da gudunmawarsu 100% wajen ganin cewa harkar noma da kuma harkar abincin da za a ci a cikin ƙasa ya wadata a cikin ƙasarmu, musamman ma a cikin jihar Niamey, jihar da yake jagoranta. A ƙarshen jawabin, gwamnan jihar ya bayyana farin cikin shi akan wannan mataki da ƙasar ta ɗauka na rage kuɗin abinci ga ƙasa, kuma ya tabbatar da cewa abin alheri ne Nijar ta ciyar da 'ya'yanta. Wannan shine karo na farko da hakan ta kasance tun lokacin da ƙasar ta zamanto ƙasa. Saboda haka dole ne mu yi alfahari da shi, kuma dole ne mu yi alfahari da kanmu. Daga bisani kuma mu yi alfahari da duk wanda suke da hannu wajen tabbatar da wannan tsari ko ƙoƙarin da ƙasar take yi na wadatar da kanta da duka abin da yake da alaƙa da abinci. Nijar ƙasarmu, Nijar mai albarka. Nijar ƙasarmu, Nijar ƙasa ta, wato ƙasa mai ci gaba. Nijar ƙasar da ba mu da wata ƙasa bayan ita. Saboda haka na gode. Ci kuma abin da Firaminista Ali Lamin Mohamed Ezzan ya ce a babban taron wannan, kowa ya ji da kunnen shi abin da ya ce da yaren Faransanci. Saboda haka yau kowa ya yi ma kanshi wato kiyasi, ko kuma kowa tashi ta hushe shi.
Qui nous regroupe ici est plus qu'un symbole. Elle est la preuve par les faits de la capacité de notre peuple à se prendre en charge en produisant pour lui-même, par lui-même, tout ce dont il a besoin pour exister en tant que peuple souverain. En effet, nous procédons au lancement de la toute première vente à prix promotionnel d'une quantité un peu plus de 1000 tonnes. Je notais les chiffres communiqués par la présidente du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, le directeur général du gouvernement. Je ne vais pas revenir là-dessus. Il y a 2 ans, le prix du riz avait pris une dimension démesurée du fait de l'embargo injuste qui nous avait été imposé et de la spéculation sciemment entretenue par certains importateurs. Le gouverneur de la région en a fait cas. Le peuple nigérien, résilient dans la dignité, a fait face à cette situation en croyant fermement à la vision du président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani, qui a lancé le programme de grande irrigation. Ce programme, exécuté par l'Office des aménagements hydro-agricoles, ONAHA, sur financement national et le concours du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, a permis une production rizicole un peu partout sur le territoire du Niger, ce qui montre que c'est possible effectivement de valoriser les eaux et les terres éparpillées sur l'ensemble du territoire. C'est donc une importante victoire d'État que nous célébrons en ce moment. Elle démontre à suffisance que l'atteinte de notre autosuffisance alimentaire n'est pas une proclamation sans fondement, c'est une réalité. Oui, nous devons arrêter de tendre la main pour notre alimentation. Le programme de grande irrigation est en train de nous convaincre que nous sommes sur la bonne voie. Le peuple nigérien démontre également qu'il ne demande qu'à travailler afin de se prendre en charge. Mesdames et messieurs, la vente à prix imposé, en plus d'être un soutien aux producteurs, est également un appui apporté aux consommateurs d'un riz de très très bonne qualité, 100% nigérien, cette veille du mois sacré.
Non, c'est très bon.
Ramadan nous l'avait rappelé. C'est le lieu de féliciter la Fédération des unions des sociétés coopératives des producteurs de riz, qui a montré aussi son savoir-faire et son adhésion à la vision du chef de l'État d'un Niger capable d'assurer sa souveraineté alimentaire. De même, il importe de poursuivre les échanges avec les producteurs des pays membres de la Confédération de l'AES. Nous sommes dans cette communauté afin de tirer des avantages mutuels sur le système de production, les semences, les circuits de distribution et de stockage pour consolider la sécurité alimentaire dans notre espace confédéral. Nos compatriotes Sont vivement appelés à prioriser la consommation de nos produits locaux, car c'est seulement de cette façon que nous pouvons développer notre production agricole et jeter les bases ainsi d'une agro-industrie qui consacrera notre autosuffisance alimentaire, j'allais dire notre indépendance totale et souveraine sur le plan alimentaire. Je sais que nous serons bien entendus, car je n'ai aucun doute quant à la détermination de nos compatriotes à œuvrer pour un Niger libre, indépendant et prospère. Sur ce, je lance cette opération de vente promotionnelle de riz sur l'ensemble du territoire au nom du chef de l'État. Vive le Niger, vive la Confédération de l'AES. Je vous remercie.